To jama'a, ina kwana, ina gajiya, an yini lafiya, ya yammaci? Salama Yesu Almasihu ta kasance da dukanmu ko ina ake kallo wannan bidiyo a cikin sunan Yesu. Ina ƙara roƙo, roƙo nike, ba don ni ba, ba don halina ba, ba don kowa ba, sai saboda ƙaunar Almasihu, saboda maganarsa ta kai ko ina. Idan an ga bidiyon nan, bidiyo daga duk inda ka ga kafa bidiyo daga channel ɗina, ko YouTube ne, ko WhatsApp status ne, ko Facebook page ne, ko Facebook account ne, ko TikTok ne, a yi ƙoƙari a yi sharing, magana ta kai ko ina. Iya wa'anda Allah ya sa za su sami ceton nan su samu. Muna nan muna ci gaba. Wannan ne bidiyo na bakwai. Mun yi bidiyo shida na Hausa, bidiyo na bakwai muna cewa Yesu Almasihu ya ce shi Allah ne, a bauta masa. Muna jaddada cewa Yesu Almasihu da ya zaman shi a duniya ya bayyana kanshi, ya yi aiki fanni uku: aiki a matsayin Allah Uba, aiki a matsayin ɗa yana zumunci da Ubansa, aiki a matsayin Ubangijinmu wanda ya zo ya nuna mana yadda za mu yi masa bauta, yadda za mu yi sujada gare shi. Mun ce kuma mun ga daga baya mun ga cewa Littafi Mai Tsarki hurarre ne daga Ruhu Mai Tsarki. Izawa ce ta Ruhu Mai Tsarki kan mutanensa, Sabon Alkawari kan manzanni bakwai da Allah ya amfani da su ya saukar da maganarsa. Yesu Almasihu suka yi ta faɗin maganganun Yesu Almasihu a littafin Bisharu, wato Matthew, Marcus, Luka da Yahaya. Bayan ya koma sama, ya sauko kuma bisansu a ruhaniyance, ya iza su suka yi ta rubutawa bisa ga yadda ya sa su rubuta, ya ta ƙara bayyana kanshi a matsayin Allah, mahaliccin kowa, mai kowa, mai komai. Sannan a littafin Wahayin Yahaya ko Ruya ta Yohana, The Book of Revelation a Turance, ya sauko bayan shekaru sama da 30, ya sauko ya samu manzansa Yahaya a tsibirin nan na Bata Musa, inda aka je aka jefa shi can bayan an rasa yadda za a yi da shi, an saka shi cikin tafasasshen mai, drum ɗin tafasasshen mai, aka jefa shi ciki a bainar jama'a. Ubangiji Yesu ta wurin mu'ujizarsa ya tsame manzo Yahaya, bai ƙone ba. Sannan sai suka samu labarin yana can ma wani wuri yana wa'azi. Suka je suka kama shi, aka ɗauke shi, aka tafi da shi cikin jirgin ruwa, aka tafi da shi tafiya ta mil da yawa cikin ruwa, cikin teku. Aka je can tsibirin Bata Musa, aka wurga shi can, can wata kasa ko mesa ta haɗiye shi, ko wani dabbar tsibiri ko maciji ya kashe shi, can dai a gama da shi. A wurin ne Yesu Almasihu ya sauko cikin ɗaukakarsa, cikin allantakarsa, idanu na watsa wuta, baki da takobi mai kaifi biyu, yanayinsa kamar hasken rana a tsakiyarta, yana kewayawa cikin fitilun zinariya bakwai, hannunsa taurari bakwai. Ya ce shi ne Alfa, shi ne Omega, shi ne farko, shi ne ƙarshe, shi ne wanda yake da kuma ya mutu kuma ya tashi, yanzu yana raye har abada. Musulmi, ko ina kake kana sauraren bidiyon nan, idan haka bari ka ci gaba cikin halin da kake ciki, ka ƙi karɓar Almasihu, ka bari ka mutu cikin, ka bar duniyar nan a matsayin kana ganin Almasihu a matsayin annabi kawai, kaito, kaito, kaito. Addu'a ta shine Ubangiji ya taimake ka, ka karɓa, ya taimake ka, ya taimake ki, ya taimake ku duka. Biliyoyin, miliyoyin musulmai ko ina a duniya. A littafin Ruya ta Yohana ɗin nan, Wahayin Yahaya ɗin nan, Sura 2 Aya 1 ce, sai ka rubuta wa mala'ikan ikkilisiyar da take a Afisa haka, ga maganar wadda yake riƙe da tauraron nan bakwai a hannuwansa na dama, wanda kuma yake tafiya a tsakiyar fitilun nan bakwai na zinariya. Yesu yana cewa ga maganarka. Ina so in tsallake zuwa Sura 7. Ya faɗi abubuwa game da wannan ikkilisiya inda yake so su tuba su juyo. Ya ce ya san, za ka ji Yesu na ta cewa na san ayyukanka, na san tunaninka. Na wannan magana ta wuce maganar annabi. Annabi bai san ayyukan kowa ba, bai san tunanin kowa ba, ɗan saƙo ne daga Allah. Kowane annabi ɗan saƙo ne daga Almasihu. 7 ya ce, duk mai kunnen ji ya ji abin da Ruhu yake faɗa wa ikkilisiyoyi, duk wanda ya ci nasara zan ba shi izinin cin ‘ya'yan itacen rai wanda yake a cikin firdausin Allah. Duk wanda ya ci nasara. Yesu bai ce duk wanda ya ci nasara Allah zai ba shi ‘ya'yan itacen rai da ke firdausin Allah ba. A'a, shi ne ya ce shi ne da kansa zai ba shi. Wannan ya fi ƙarfin aikin annabi. Ba annabi ba ne ke ba da lada, ba annabi ba ne ke hisabi ranar ƙarshe, ba annabi ba ne ke sa mutane ko firdausu ta Allah ko wutar jahannama, ba annabi ba ne. Yesu Almasihu ya fi ƙarfin annabi. Tun da wuri wannan ya shigan muku cikin ƙwaƙwalwa. Musulmai arewacin Najeriya inda muke, da Afirka ta Yamma da ko'ina a duniya masu jin Hausa, kuna jin Hausa, Yesu Almasihu mahalicinku ne. Shi ne mai kowa mai komai, shi ne kaɗai Allahn gaskiya, Allah mai rai, wanda ya mutu. A nan yana gaya wa, yana jaddadawa Yahaya, wani na mamaki, ya za a ce Allah ya mutu? Yanzu gashi nan yana faɗi, ni da na mutu kuma yanzu ina raye har abada. Mutuwai tana da dalili. Gurbi ne ya ɗauka namu, mu 'yan adam mu ne masu mutuwa, mutuwa cikin laifi, mutuwa cikin zunubi. Ya zo ne a Allantakarsa ya ɗauki gurbinmu na ɗan adam, domin ɗan adam shi ke ceton ɗan adam, domin jinin raguna da mariƙa ba za su iya ceton kowa ba. Duk wata hadaya ta dabba, zubar da jinin dabba bai ceto. Yesu Almasihu ya ce shi Allah ne, a bauta masa. Ba kawai yana cikin wasu alloli ba, a'a, shi ne kaɗai Allahn gaskiya. Shi ne mai hisabi. Ya ce duk wanda ya saurari muryarsa ya ji, ya ce duk mai kunnen ji ya ji. Kana saurare na, ko kai waye kai, ko da kana zuwa church ne baka tuba ba, kana nan kana ta shashancinka cikin zunubi. Ubangiji Yesu yana cewa mai kunnen ji ya ji abin da Ruhu yake gaya wa ikkilisiya. Wanda ya yi nasara zan ba shi izinin cin ‘ya'yan itacen rai a cikin firdausi ta Allah. Yesu Almasihu ba wani zai sa, ba wani mala'ika zai yi wannan aiki ba, shine da kansa zai yi. Ina maku addu'a, musamman musulmai, musulman arewacin Najeriya, musulman arewa ta yamma, musulman ko ina masu jin Hausa, a taimake ni a baza wannan bidiyo. Ubangiji ya taimake ku, ya buɗa muku idanu ku ga Yesu Almasihu a allantakarsa. Shi yasa muke wannan bidiyo. Wannan ne na bakwai, guda shida in baka gani ba ka je ka gani ɗaya bayan ɗaya, ka kalle su, ka koyi wani abu. Ubangiji ya taimake mu, sai kuma na sake zuwa da bidiyo na gaba, bidiyo na takwas. Bye.